A ƙoƙari na inganta rayuwar al'ummar ƙasar Nijar da gwamnatin CNSP take yi a halin yanzu, ta yi odar motocin kula da marasa lafiya guda 31 wanda ta rarraba su a cikin jihohin ƙasar guda takwas. Ta yi wannan ƙoƙari ne domin tabbatar da inganci da kuma ci gaba da kawo sauyi a asibitocin ƙasar Nijar, wanda ta kawo motoci na kula da marasa lafiya 31, wato ambulance. Ta raba su a cikin jihohin ƙasar guda takwas, inda ta rarraba su kamar haka. Jihar Agadez an ba ta ambulance guda biyar, guda uku, inda aka kai guda Bilma, ɗaya Arlit, ɗaya kuma aka bar ta cikin birnin na Agadez. Guda huɗu a cikin birnin Difa, an ba da ɗaya a Gurgurti da Gundume, guda biyu kuma cikin region ta Difa, guda biyar cikin region na Dosso, an ba da guda ɗaya a Tibiti, guda ɗaya Dutse, Gaya da kuma Gungume, guda ɗaya an barta a cikin region ɗin na Dosso. Ita ma Maradi an bata guda uku, guda ɗaya an kai ta Mayahi, sauran kuma an barta a nan cikin gari na Maradi. Haka zalika Tawa ita ma an bata guda huɗu, guda ɗaya an ba da a Balat, Cintabaradan, guda biyu kuma an bar su a cikin region Tillabéri an bata guda uku, region de Zinder an bata guda huɗu, an kai ɗaya Belbeji, ɗaya Dingas, ɗaya kuma Damagaram Takaya. Babban birnin Niger wato Niamey shi ma an ba shi guda biyar, inda aka bayar da ɗaya Niamey 1, Niamey 3 da kuma Niamey 5. Wannan su ne ambulance guda 31 wanda aka kawo a jiya. An damƙa ma minista mai kula da harkokin marasa lafiya na ƙasar, wanda shine ya gabatar da wannan jawabi ga gidan radiyo na RTN wato Télé Sahel. Wannan labari yana zuwa muku ne daga tashar nan taku tamu Zinder TV 24, wadda take ƙoƙari kullum domin kawo muku abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar mu Nijar da ma kuma kewaye. A ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbin shirye-shirye. Muna roƙon mai kallo da saurare da ya danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Bayan da ya gabatar da wannan kiluluwa na motocin, ya ce yana isar da godiya kuma yana jinjina ma al'ummar ƙasar ta Nijar da sunan gabaki ɗaya mambobi na ƙarƙashin shi. Ya ce yana godiya da jinjina da kuma goyon bayan da ake nuna musu a kowane lokaci. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar, labarai da shirye-shirye masu inganci wanda za su ingantar da ku.